Kallo, barkamu da wannan lokaci. Sunana Amir Abdullahi Kima daga Kwankwasiya Reporters TV. Kamar yadda kuke kallo kai tsaye kenan daga filin tashi da sauka na Malam Aminu Kano da ke nan jihar Kano. Cikin ikon Allah, mai girma Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ƙarƙashin gidauniyarsa mai albarka, yau ma an rako ɗalibai guda tara wanda suka karanci ɓangaren Arabic, ɓangaren addinin Musulunci. Wato gidauniyarsa ta ɗau nauyinsu, za a tura su ƙasashen waje domin su je su ƙaro karatu, ƙasar Sudan da kuma ƙasar Dubai. A masu kallo za su so su san sunanka.
Sunana Abdulkadir Awal Balarabe, wanda aka fi sani da Alhaji GPA.
Gama a filin tashi da sauka na Malam Aminu Kano, ko me ya kawo ku wannan waje?
To, duk lokacin da kuka gama a filin jirgin sama, aikin alheri ne ya kawo mu.
Kamar me kenan?
Yauwa, kamar aikin alheri da jagora Injiniya Dr. Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, aikin kullum ya za a yi ɗan talaka ya tashi daga inda yake matsa. Yanzu yara ne har guda tara da za su tafi ƙasashen duniya wanda suka karanci harkar Arabic, su muka kawo muka rako nan filin jirgin sama.
Wanne jan hankali za ku yi game da su yaran da aka tura domin su je lafiya su dawo lafiya?
Babban jan hankali a matsayin mu na musulmai, su ji tsoron Allah, su gode wa kuma Allah, domin Allah ne ya zaɓe su a cikin dubban mutane, ya ba su dama ta sila ta jagora mai tausayi Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso. Abin da zan ba su shawara, su kula da addini, su kula da amana, kuma su ci gaba da yaɗa manufa ta jagora Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda na tabbatar baya za ta yi kyau.
Wani irin kira za ka yi da sauran masu mulki da kuma masu kuɗi wayanda suke cikin lungu da saƙo, wayanda suke cikin jihar Kano da ma wayanda suke wajen Kano, domin su koyi da wannan jagora naku Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso gurin aikata wannan alkhairi da yake yi?
To, alhamdulillah, wannan harka ko wannan tsari na jagora Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso da yake yi abu ne mai kyau. Ni dai a tarihi na da yadda na sani da yadda muka ji a wajen magabata, a jihar Kano ko Arewa ko Najeriya kaf ba a taɓa samun kwatankwacin abin da yake yi ba. So da haka muke kira da masu hannu da shuni wanda suke ganin cewa suna da iko, muna da su kuma ya kamata su yi koyi. Wannan ba abu ne na siyasa ba, abu ne na sadakatin jariya, wanda ko bayan ka lokacin da kake da buƙata za ka ga abin da ka yi a ranar gobe kiyama. Ina kira da masu arzikinmu su daure su zo su haɗa ƙarfi da ƙarfe a ci gaba da wannan tsarin, domin tsari ne mai kyau. Domin ina faɗa, idan Allah ya ara mana rai da dama, jagora ma yanzu ya fara. Kuma babban jin daɗin da muka shigo airport, ma'aikatan airport da Hausawa da ƙabilu kala-kala, babu wanda bai taso yana murna, yana addu'a, yana cewa bai taɓa ganin tsari mai inganci, tsari na Allah, tsari na tsoron Allah, tsari na bawa baya wani abu irin tsarin Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso. Domin su kansu kamfanin Egypt Airline sai da suka ba mu girmamawa ta musamman akan ɗaliban nan. Su da haka muna ƙara godewa Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso akan wannan irin namijin ƙoƙari da yake. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
A ƙarshe, mai fatan ka da shi wannan jagora da?
To, fata na Allah ya ara mana rai da lokaci da dama, shekara ta 2023 shi ya san yadda ƙasar nan take, shi zai iya. Muna cikin wani hali, Najeriya tana neman shiga wani irin kadami, babu wanda zai iya direbanta, ba wanda zai iya tuƙa ta, ba wanda zai iya fitar da ita daga halin da take cikin yardar Allah irin Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso. Muna fatan Allah ya ba mu aran rai da lokaci da dama, shekara ta 2023 ya jagoranci Najeriya. Wannan shine fatan mu.
Sunana Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata, wanda yake ni ne wakilin ko kuma in ce shugaban wannan kwamiti na tafiya, kuma tare da ni ga Dr. Sani Danjuma wanda shine coordinator harkar nan gaba ɗaya, ga kuma Alhajiji wanda suke daga ɓarin matasa, sannan kuma ni ne shugaban scholars na Kwankwasiya gabaki ɗayansu.
Yau ga mu a filin tashi da sauka na Malam Aminu Kano. Ko me ya kawo ka wannan guri?
To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani dai, shi mai girma jagora ya ƙudiri niyyar A samar wa mutane 'yan Kano makoma da suka samu daraja ta ɗaya, shine first class. Za ko mun tattara takardun mutum 370 wanda suke sun nuna sha'awar nan tasu, kuma za ka ga cewa uwa duk mun kwashe ma masu daraja ta ɗaya na garin, domin ba za ka samu ana convocation an kira mutane babu, domin dukkaninsu suna cikin kusan mutum 300 wanda ya kai ƙasar India. A wannan karan shine muka zo ƙarshe cikon na 370 ɗin nan a waɗanda za su karanci Arabiya da Islamic Studies, ma'ana harshen Larabci da kuma addinin Musulunci da kuma fannuka na kasuwanci da tattalin arziki a ƙasashe irin su Dubai da kuma Sudan. Shine muka kawo su, yanzu za su tashi. Saboda haka nake sanar da jama'a cewa alhamdulillahi, alƙawari da jagora ya cika. A wannan su ne ciko na mutum 370 a zagayen wannan tagomashi wanda gidauniyar Kwankwasiyya ta ɗauka. Kuma alhamdulillah, gashi mun kai su ciki, mun raka su har wajen jirgi, mun ba su kuɗaɗen su na ci, na sha, na wajen kwana, da tiket ɗinsu, da kuɗin yi musu biza, da kuɗin abincinsu, da kuɗin makaranta, da kuɗin jarabawa, da kuɗin gida da za su zauna, da kuma da kuma mun ba su har su gama. To wannan babban nasara ce, kuma muna kira kamar yadda jagora ke kiran jama'a kowa ya dinga yi, muna kira mutane su dinga yi. Kuma alhamdulillahi, a wannan tsari mun amfana da shi kuma mun san shi, shi yasa muka zo muke ba da duk wata gudunmuwa da ya kamata mu bayar, kuma muke amsa kiran jagora a kowane lokaci, ko dare ko rana ko ma wanne ne in ya ce ga abu da ya kamata a yi wa al'umma, za mu zo domin ma mu samu dacewa a cikin wannan lamarin.
A matsayinka na shugaba wanda suka amfana da wannan tallafi tun yana gwamnati har zuwa yanzu, wanda jan hankali za ka yi ga su wayannan ƙannan naka da suka tashi yanzu za su tafi su ƙaro karatu?
To ka san an ce ka samu first class, daraja ta ɗaya a karatu, ba kawai karatu bane ba, har da halayya. Wannan mutane suna da kyawawan halayya wanda ya dace da Kwankwasiya, domin ita Kwankwasiya, ma'anar Kwankwasiya shine ci gaban al'umma. Zai kun Allah yadda kamar yadda suka zo kowa ya gansu, mutane a fuska ma ka gansu da ko sigari ba sa ci ko goro ba sa taunawa, a ga su nan kuma za ka ga da mata da maza. To kamar yadda suka zo suka ce Allah da su 'ya'yan amana ne, amana ta haifo su, to muna sa rai za su ci da Kano gaba da Najeriya gaba ki ɗaya. Kuma Allah da irin wannan miliyoyi da aka kashe musu, in Allah da ta sanadin sama al'umma za su samu sauƙi, kowanne mutum ɗaya daga ciki. Muna fatan zama mutane masu daraja, kuma mun san za su zama dama masu darajar ne, kuma aikin daraja suka je, kuma mai daraja ne ya kai su. So ina tunanin Allah ya da ba mu da wani matsala da su, su ma za su zo ci gaba da ba da gudunmawa kamar yadda ka gani ga mutane nan suna ta bayarwa a wayannan wanda ake kira scholars da associate scholars da ma matasa duk na Kwankwasiya, kowa yana aiki babu dare babu rana. Yanzu kuma ga wasu 'yan media duk muna tare da ku, wanda yake shine kusan ƙarfin Kwankwasiyar, harkar media ɗin nan da ake yi. Duk da ku muke zuwa wancan karan ma, duk da ku muka zo nan, kuma yanzu ma da ku muka dawo, kuma hakan za a daɗa yi ma da ku za mu zo da izinin Allah, mu zo mu ci gaba da wannan abu.
A ƙarshe, wanne fata kake da shi ga jagoran ɗariƙar Kwankwasiya?
To babban fata na da nake da shi, illa kamar yadda mutanen Kano da arewacin Najeriya suke cin wannan tagomashi na Kwankwasiya, ina fata 'yan Najeriya da Bayarabe da Inyamuri da Bahaushe da Ibibiyo da Ibara da Igala da kowanne irin yare ne su ma su ci wannan tagomashin. Ina fata Allah ya ba shugabancin ƙasar nan shekara ta 2023, wanda za ƙasar nan za su ga ayyuka na ilimi, na hanyoyi, na inganta rayuwa, na fita daga wannan talauci da yunwa da ake ciki da wannan rashin tsaro da ake fama da shi. Mutane za su ga cewa duk wanda ya cancanta ya samu abin Allah da zai samu, domin duk lokacin da kamar wayannan ɗin nan mu ba mu san su ba, su ma ba su san mu ba, amma saboda sun cancanta haka muka ɗauko su, suka ka takardun su, an ka tantance su, ga yanzu sun samu. To in dai ana so abubuwa su dawo bisa ƙa'ida, komai ya je wajen wanda ya kamata, to fa wannan kuma sai a wajen jagora. Shi yasa muke addu'a Allah ya bashi ƙasar nan, kuma shi kuma Abba Allah ya bashi Kanan nan. Sannan kuma ina kira da dukkanin 'yan Kwankwasiya da dukkanin ƙungiyoyin Kwankwasiya da kowa da kowa mu haɗa kai domin ci gaban jama'ar Kano da Najeriya gabaki ɗaya. Shi kuma wannan jagoran namu Madugu, a injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Allah ya inganta rayuwarsa, Allah ya ƙara masa tsawon kwana, Allah ya bashi nasarori a dukkanin abin da ya sa kai, kuma Allah ya kare mana shi, kuma Allah ya kare mu, kuma Allah ya sa Allah ya ci gaba da kawo mataimaka na gari kamar irin waɗanda muke gani a wajensa, domin a samu a ci gaba da yi wa mutane aikin yi. So wannan shine dai babban fata na. Kamar ɗan tuni da zan yi shine, za ga cewa wanda muka kai Indiya wajen makarantu bakwai, yanzu za ka samu cewa sun sassa result ɗinsu a media, kowa ya samu sakamako mai kyau. To aka ga wasu suna ɗaukan hoto da kaza, wani da kifi, wani ga su nan sun je shaƙatawa, sun yi bulbul, baƙaƙen cikinsu sun zama farare, munanan cikinsu sun zama kyawawa, an sa sutura mai kyau. To wannan shine burin jagora. Yanzu kuma ga wasu nan kana kallon su za su tafi ƙasar Sudan da Dubai. Muna fata Allah ya sada su da alkhairi, Allah ya sada su da albarka, Allah ya kare mana su, Allah ya kare mu gabaki ɗaya, Allah kuma ya dawo da su lafiya. Jagora kuma Allah ka cika masa burinsa duniya da lahira.